أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan musulmi bayin Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, a ci gaba da karatu da muke gabatarwa cikin littafin Sunanun Nasa'i, wallafan Imamun Nasa'i. So insha Allah ta'ala mun tsaya a babi na 324 a wancan sati. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na biyu, babul miyahi, babi da zai magana akan ruwa, ruwa na teku, ruwa na kogi da kuma ruwa na rijiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce babu ƙala Allahu azza wa jal, babi da ke magana faɗin Allah Maɗaukaki, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Allah ya ce mu muka saukar minas sama'i daga sama ma'an ruwa tahuran wanda yake mai tsarki. Saboda ruwan da ya sauka daga sama ruwa ne mai tsarki kuma mai tsarkakewa. Ruwan sama ana sha, ana amfani da shi, ana duk wata buƙata da ta kama na mu'amala da kuma ibada da shi. Allah ya sake cewa yunazzilu alaikum minas sama. Allah ya ce mu ne muka saukar muku daga sama ma'an ruwa, liyutahhirakum bihi, min ku tsarkaka da shi. Wannan ruwa ku ɗauka ku biya bukatanku da shi. Allah Maɗaukakin sarki sadaka da ya saukar da ruwa daga sama, ya saukar domin bukatanmu da kuma mu da dabbobinmu da kuma tsirrai gaba ɗaya su amfana da shi. Wa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki sarki yake faɗa, fa lam tajidu ma'a, idan ya kasance ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, to ku yi taimama, sa'idan, da ƙasa, tayyiban, wadda yake mai tsarki. Ku yi da ƙasa wadda yake mai tsarki. Wannan su ne ayoyi wadda malam ya kawo a farkon babi ɗin. Ci gaba da cewa hadisi na 325 ya ce akhbarana Suwaid bin Nasr qala haddathana Abdullah ibn al-Mubarak an Sufyan an Simak an Ikrama an Ibn Abbas anna ba'da azwajin nabiy sallallahu alaihi wa sallam igtasalat min al-janaba. Wasu daga cikin sashin mata na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta yi wanka wanka irin na janaba, sai ta rage sauran ruwa daga cikin ruwan wankan da ta yi wanka da shi. Maimuna ce radiyallahu anha. Fatawadda annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi fadliha, sai manzo Allah ya ɗauki wannan ruwa da ta rage sai alola da shi. Kuma an yi wankan janaba ne da mene? Da ruwa. Fa zakarat zalika lahu, sai ta ambata ka wa annabi, tace masa ni fa wankan janaba na yi, kuma gashi na rage sauran ruwan, ka ɗauka kai alola da shi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata innal ma'a, ya ce lalle ruwa, la yunajjisuhu shay'un, babu wani abu da yake najastar da shi. Saboda haka shi ruwa ruwa ne wanda yake mai mene? Mai tsarki. Kasancewan dan an yi wankan janaba, mace ta yi wankan janaba ta rage saura, baya sa ruwan ya zamo shi ma janaba ya kama shi. Saboda haka ruwan na matsayinsa na mai tsarki. Yadda kika yi tsarki kika tsarkaka daga janaba, to kuma babu laifi mu tsarkaka da mene? Da alola da shi. Wannan ba wani abu ba ne. Wani hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Wannan zai ba mu dama na fahimta da gane cewa wancan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta yi wanka da sauran ruwan wankan namiji ko namiji ya wanka da ruwan sauran mace, a riwayin yayi magana akan cewa an hana sai dai illa an yagtarifa jami'an, sai dai inda su haɗu su dinga kamfata tare su yi wankan a tare. Akwai wannan hukuncin da farko a musulunci manzo Allah sallallahu alaihi ya hana namiji yayi wanka da sauran wankan mace ko yayi wani aikin ibada. Daga baya wannan hukuncin aka zo aka shafe shi. Ina ba ta an gane. So saboda haka kenan daga baya an samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wanka ko yayi ibada da wani yanki da sauran ruwan da suka rage suka yi amfani da shi. Saboda wannan yana gwada mana cewa kenan ashe iyalinka dan tayi amfani da ruwa na ibada baya sa ka ɗauka ka zubar. Ta yi amfani da ruwa musamman a daidai wannan lokaci da ake fama da ƙarancin ruwa, musamman anguwanni irin wannan. Har a yau gwamnatin ta yi ƙoƙari ta kawo mutane famfo, abin ya gagara. To kaga akwai aiki. Akwai anguwannin da aka sake musu ruwan famfon a jihar Bauchi, amma dai ta nan yankin kawo ruwan famfon ya gagara har yanzu. Yawa, muna da haƙƙi, mu ma 'yan jiha ne. So kaga ya kamata yadda aka sake ma mutanen cikin gari su ma a sake musu. Su ma suna da katin zaɓe, kuma suna da mene, suna da akwatuna a nan. Akwai akwatuna a nan, alal akallin ka tattara mutanen anguwan nan yanzu an fi mutum 800 a anguwan nan. To alal akalli kaga in muka ce daka ka da ƙasa za mu yi ƙuri'a 800, ai ba ƙaramin ƙuri'a ba ne. Ya to me laifin nan yankin na Shingen Abba da Dumi da ya sa har yanzu gwamnatin bata waiwaye su ba akan ruwan famfo? Me laifinmu? Saboda haka dole ne muna kira ga waɗanda saƙon yake kai musu, ɗan kwanakin da ya rage musu da suke neman ƙuri'a, to ku zo ku gyara matsalarku. Dan an yi ta gyararrakin ruwan famfo a cikin gari amma bai zo nan ba. An sani ba ko ya shiga Kandahar? Ruwan famfon da ya je Kandahar kuwa? Dan su ma haka da aka ga yaransa suna yawo da bokatai. Ok, sun yi gyara amma ta bayan Sale Toro.
Ta bayan Sale Toro ba.
Amma ya shiga Kandahar ruwan?
Daga nan suka ɗauko titin ƙofar Dumi nan.
Eh.
Ba da 'yan anguwa ne sai zo bayan Sale Toro nan.
Eh.
Sai a can ciki wajen masallacin Juma'an nan.
Ok, wajen masallacin Juma'a yan gargajiyan nan ko na abin nan ko na Ahlus Sunna.
Malamin ka inda.
Ok. To almuhim dai mu kira muke yi, faɗa musu muke yi, musamman shi kwamishinan ruwan da kuma wayanda suke da ruwa da tsaki, ya kamata su sani har yanzu yankin Shingen Abba da Dumi ruwa fa bai zo wajen ba, kuma akwai ƙuri'u a wajen.
Yawa, yana da kyau mutum ya yi abin da ya kamata, in ba haka ba ya ci rogonsa shi kadai. Shi ne sosai mala. A to a yanzu an riga an dawo daga rakiya ne. Matukar kana neman ƙuri'a, dole ka yi abin da ya kamata. Yawa, in ba haka ba za ka sha leman ka kai kadai, ko ka ci rogon ka kai kadai, yawa, ko tsintsiyanka ka share kanka da shi. Yawa, saboda dole ne mutane, insha Allahu ta'ala, kansu zai waye a bana. In ka zo ka kana neman wani abu, sai mun ga in tsohon dan majalisa ne kai, mai kai? In tsohon gwamna ne kai, mai kai tukunna? To yana da kyau su san nayi ƙwarai da gaske. Akwai al'umma da yawa waɗanda suna da ƙuri'unsu a hannu, saboda haka ya kamata a san ina aka dosa. A waiwayi wannan yankin, ruwan famfo mutane suna fama da shi. Da zaran aka ce maka rani ya ja, to sai a hankali, sai a hankali. Allah ya sa mu dace. So wannan kenan. Saboda haka sai ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un. Lallai ruwa wani najasa baya bata shi, najasa baya shiga cikin sa. Saboda haka wannan hadisin zai gwada mana cewa babu laifi idan namiji yayi wanka da so yayi alwala da sauran ruwan wankan mace. Allah ya datar da mu. Babu zikiri bi'i buda'a. Babi na gaba, hadisi na 326, ce babi ne da zai ambaci rijiyan buda'a. Rijiyan buda'a kowa ya santa a garin Madina, sunanta kenan. Rijiyar buda'a ake ce mata. Kamar yadda muke da sunayen rijiyoyi, a ce rijiyan kankwana ko rijiyan kaza. Yace akhbarana Harun ibn Abdullah qala haddathana Abu Usama qala haddathana al-Walid ibn Kathir qala haddathana Muhammad bin Ka'b al-Qurazi an Ubaydillah ibn Abdurrahman bin Rafi' an Abi Sa'id al-Khudri qala, ya ce kila, ya ce aka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, atatawadda'u min bi'ri buda'atan? Ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin zaka iya yin alola da ruwan rijiyan buda'a? Wa hiya bi'irun, alhalin shi rijiya ne, yutrahu fiha luhumul kilab, wanda nama na mushe irin na karnuka yana bi ta gefensa. Abin da yake faruwa shine wannan rijiyan rijiya ne wanda yake sananne, babban rijiya ne wanda akwai ruwa a cikinsa. To amma gefensa hanya ce ta ruwa wanda yake ebo tarkace na cikin gari, mushen karnuka da kuma wato ainihin tsummo kara na jinin al'ada na mata, in suka zubar aka yi ruwan sama ya koro, sai ya zo ya bi mene, yana bin jikin rijiyar, wani kuma na shiga ciki. Kun fahimci abin? Amma ruwan rijiyar yana da yawa. To shine ake tambayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin zai iya yin alwala da wannan ruwan rijiyan? Tunda rijiya ce babba kuma tana kawo ruwa, kuma mutanen Madina suna da ƙarancin ruwa a wasu lokuta, amma rijiyan tana kawo ruwa matuƙa sosai, mutane da yawa suna iba suna amfani da shi cikin rijiyan. Shin menene matsayin yin alwala da wannan ruwan rijiyan? Faqala, sai manzo Allah ya ce alma'u tahurun. Manzo Allah ya ce ai ruwa shi mai tsarki ne, la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu da yake shiga cikin sa ya mai da shi ne najasa. Ina fata an gane. Kenan ka ɗauko hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, inda annabi yake cewa innal ma'a tahurun ko alma'u tahurun la yunajjisuhu shay illa ma ghalaba ala rihihi aw ta'mihi aw launihi. Yace shi ruwa mai tsarki ne, ba wani abun da ke najasa shi ya mai da shi najasa, illa ma galaba ala rihihi, sai dai abin da ya rinjayi kamshinsa, aw ta'mihi, ko ɗanɗanansa ya canja, aw launihi, ko launinsa ya canja. To wannan abin zai sa ruwan ya mene ya canja, ba za a yi amfani da shi ba.
Yanzu sai muka samu ruwa ne najasa ya bi kansa, kamshinsa ya canja, launinsa ya canja, daga mene ya koma yana wari, ɗanɗanansa ya canja, to ba za a yi amfani da shi ba. Ina fata an gane. Amma aka samu babu wannan ko ɗaya a ciki, amma kuma ruwan na da yawa, ya fi ƙarfin najasar da ke hawa kansa, ya halatta yi amfani da shi. Ina fata an gane. Misali, kai ne ka sa an cika maka drum ɗin gidanka da ruwa, ka ɗaga yaronka kawai sai fetto fitsari, yana fetta fitsari sai ina? Sai cikin drum. Kana iya amfani da abinka, saboda mene? Drum ɗin ruwan ya fi ƙarfin me? Najasan, kuma ba abin da zai same ka. Ina fata an gane. Ka ɗaga shi, famfas ɗinsa ashe da kashi, baka sani ba. Kawai kashin nan na ɗiga kawai sai ina? Sai cikin drum. Ya tafi can ƙasa, kashin ya je ya mene? Ya zauna, amma kashi ne wanda yake ɗan kaɗan ɗugwa. Ruwan ya ninka mene? Kashin su adadin adadin bila adadin, drum guda. Baka da kyama, kana iya amfani da abinka, babu komai a ciki, saboda ruwan ya riga ya fi ƙarfin me? Ya fi ƙarfin najasa. Ina fata an gane. Wannan shine abin da ya faru. Imam Abu Daud ya rawaito wannan hadisin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara akan halaccin yin amfani da shi, babu laifi. Ina fata an gane. Saboda haka kenan ashe idan ruwa ya kasance najasa kaɗan ne ya taba shi, ana iya amfani da shi, ana iya amfani da shi. Allah ya samu dace. An gane wannan? Kenan kaga addinin musulunci ba da kai ake yi ba, ana yin sa ne da mene? Da ilimi, da abin da annabi ya zo da shi. Wannan kenan. Hadisi na 320 da nawa? Da bakwai. Yace akhbarana al-Abbas ibn Abdul Azim qala haddathana Abdul Malik ibn Amr qala haddathana Abdul Aziz ibn Muslim wa kana min al-abidina, shi ya kasance yana daga cikin bayi, an Mutarraf bin Tarif an Khalid bin Abi Nawf an Salitin an ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi qala, daga babansa ya ce marantu bin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na wuce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yatawaddau, ya ce sai na samu manzon Allah yana alula. Shi Abdullahi Ibn Umar idan ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a jikin wata bishiya, to wannan bishiyan idan ya zo shi ma yakan tsaya a jiki, ba ruwansa da ya bincika me yasa annabi ya tsaya. Akan ce masa, to ka sani ko annabi ya dan tsaya ne ya dan huta, kai yanzu ka gaji ne? Yace a'a, ai tunda annabi ya tsaya a wajen, ni ba ruwana da maganan wani abu, kawai ya tsaya kawai zan tsaya, ya tsaya kawai zan tsaya. Shi yasa nake faɗa, mutane wato sun kasa gane meye dalili da yasa ake ɗaukan zafi idan an saba wa annabi. To kai meye dalilin da yasa idan annabi ya faɗi magana ba za ka yi abin da ya faɗa ba? Kai meye dalili akan haka? Kai meye dalili akan haka? Abun fa mai sauƙi ne, an ce kawai annabi yayi, me yasa kai ba za ka yi ba? Kuma hakan son annabi kake yi? Ka san ƙarya ne, ka san ƙarya ne. Ko jiya da muke magana a nan wajen, nake magana akan maganar sahu. Sahu ne mutum malam an ce masa annabi ga yadda ya ce, sawu sufufakum hadhu bainal manaqib wal aqdam, ku haɗa sahunku ku daidaita tsakanin kafadunku. Amma mutum sai ya zo ya tsaya maka kamar tsohuwar agwagwa ko kuma toron zakara, ya tura cikin haka, kafofin suna haka. To me yasa abin da annabi ya faɗa ba za ka yi ba? Rashin daidaita sahu ya zame maka da sauƙi, daidaita sahu zai ba wahala ne? Zai ma wahala? Wallahi ba zai ma wahala ba. Kawai ka san menene? Wallahi shedan ne, shedan ne. Shi yasa nake faɗa, suna mutane suna ga kaman zafi, abin yayi zafi ne. A'a, wallahi in dai har za a wayi gari muna tare da ku a masallacin nan, za mu zauna mu karantar da addini, kuma ka zo kana yin abin da ya saba wa annabi, ba mu ja ma kunne aka gyara maka ba, to tare mu da kai wala bai amfani ba, wala bai da amfani. Shine in dai har ga wani abu nan wanda annabi ya yi, ba a nusantar da kai akan ka yi shi ba, to me amfani zama na tare da ku? Wala bai da amfani, bai da amfani, san bai da amfani wallahi, kuma bai amfani da kai da komi ba. Yawa iyakarta shine a gaya maka ga yadda annabi yake, ka yi abin da annabi ya yi kawai ka huta.
To ni na kasa gane me yasa mutane da an ce musu ga abin da annabi yayi, me yasa abin yake ba su wahala? Akan me? Sahunka ba za ka iya tsaida shi yadda ya kamata ba. Taka wando ba za ka iya denawa, ka daina taka wandonka ba. Aske gemu ba za ka iya denawa ba. To sai ka faɗi menene abin da kake so ka yi shi wanda ga ka ga annabi ranar tashin alkiyama zai ce kai kana cikin al'ummarsa kuma kana jin maganarsa. Shi ɗan wando ba ustazanci ba ne kawai. Haka annabi yake yin suturansa. Duk annabawan Allah babu mutumin da yake taka wandonsa a cikinsu. Kai yalla da kristoci idan suka tashi yin hoton Annabi Isa da suke yi, wallahi ba sa yin shi yana taka wando. Duk hoton annabawa ka duba ka gani, ka gansu da gemunsu wanda kristoci suke yi. To me dalilin da yasa aka ce maka ga abin da annabi yayi, ga abin da yake rayuwa a kansa, me yasa kai ba za ka yi ba? Me yasa? Haka kawai kuma ka ce wai kana fata ne wai ka mutu wai ka je ka haɗu da Allah wai lami lafiya, saboda Allah na tsoron ka. Duk abin da annabi yayi kai ba za ka yi ba kuma an gaya maka. To shi yasa nace mu akwai abin da dole sai an sa maka ƙarfi a cikinsa. Na faɗa kuma na sake faɗa kuma na sake maimaitawa. Na rantse da Allah, a duk ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka muka gama ginin masallacin da namu ne, ba masallacin mutanen anguwa ba, nan da mutanen anguwa ne yayi. Wallahi in ka shigo masallacin nan dole ka daidaita sahunka, in ba haka ba wallahi za mu fitar da kai. Ba zai yiwu ka zo ka kafanka na yamma cikin ka na arewa ba, wai ka ce wai zaman wai tsayuwan sallah za ka yi ba. Iya abin da zan iya maka shine in karantar da kai ga yadda annabi yayi, ga yadda yake tsayuwan sallah. Wallahi in ka kika tsaya kai tsayuwan sallah irin na annabi, wallahi zaka fita masallacin, za mu fitar da kai. Kazalika baka isa ka shigo mana da carbi ba. Yawa, an kana so ka je masallacin masu carbi ka je ka nema, amma an ka shigo da carbi za mu fitar, za mu ce maka fita ka je ka tsinka shi a waje ka dawo. So akwai irin abubuwan da mutane idan ba an musu da gaske ba, ba za su yi ba malam. Yawa, mutum a ta maimaita masa annabi bai taɓa riƙe carbi ba, annabi baya amfani da carbi, kuma fa annabi lokacin sa akwai carbin nan. Ba annabi bai san carbi ba ne, a lokacin sa akwai carbi, amma har ya rasu bai taɓa rikewa ba. To dan bala'i kai an gaya ma, an maimaita ma, an maka, an maka, an maka, amma ka ki. Sai ya ce wai mantuwa kake. To waye ya ce maka idan ka manta tasbihin dan 33 ka je kai 35 Allah ya ce maka kai laifi? Waye ya ce ma laifi kai? Waye gaya maka? Waye ya ce maka da aka ce kai 99 duka, inda da ka manta ka bata ba da ganganci ba kai 115 saboda ka manta, waye ce maka laifi kai? Waye faɗa? A ina ka faɗa da kake ce kana mantawa? A ina aka faɗa? Ha, kawai ka yi na annabi ne ba za ka yi ba? Ga abin da annabi ya amfani da shi hannayensa, kuma ma abin da zai ruɗa ka shi ba annabi ma bai cika bai da gaɓoɓi ba. Abin da aka rawaito annabi yana yi irgawa yake yi, subhanallah, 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 kai nawa? Biyar. Me ya duhun kai a cikin wannan? Me ya duhun kai a ciki? Ya ce wai ka manta ne, ai akwai damuwoyi ne. Amma damuwoyinka bai hana an baka miliyan 1 na naira 100 na naira 5 5 ka zauna ka irga su cas ba. Damuwoyinka bai sawa ka manta lissafin wanda kake bin su bashi. Wannan duk wannan damuwoyin baya sa ka manta da wannan. So ba dalili ba ne wannan. Kawai ka tsaya kai addini malam. In an ce maka annabi yayi kaza, wallahi wallahi wannan rayuwar da kake kallanta, wallahi idan baka tsaya ka maida hankali akan addini ba, wallahi tallahi da kai asara. Yanzu ba ɗazun da ake gaya mana Malam Yahaya Allah ya masa rasuwa ba. Jiya jiya bawan Allah nan fa yake kwance a nan wajen muna karatu. Ya zo ya zauna. Ya zauna a nan sai na ga yake shigida ma al'adarsa ma muna karatu ma bai cika kwanciya ba shi. Shine. To ka gani Allah madaukakin sarki ya masa rasuwa. Jiya jiya dan fa mun tashi a karatu da shi a nan wajen. Yanzu da asubahin nan Allah ya masa rasuwa. Yawa. Ka zauna ka yi abin da ya shafi addininka, ka saurari abin addininka, awa ɗaya ba za ka iya ba. Wai duk abin da yake damun mu, damuwan mu kullum duniya, kai ya za a yi karfa asirin kanka? Ba addini. Yawa, in gari ya waye kai dai taliya taliya, shinkafa shinkafa, gari dai gari dai. Yawa, kullum aikin kenan. Yawa, kuma na rantse maka da Allah, wannan garin da kake kallo da yake wahalar da jama'a da taliyan nan, wallahi tallahi in dai mata ne, Babu ran da za ta ce taliyan da kake kawowa yayi, sai ran da aka kwantar da gawanka a tsakar gida su maka addu'a, shikenan mun shiga uku. To ranar ne soyayyan yake tashi. Ashe a ranar da ta gane wahalhalun taliyan nan, wahalhalun garin nan, wahalhalun shinkafan nan, ashe yana yi. Saboda haka wallahi tallahi mutane su faɗa wa kansu. Yawa, sa addini a gabanka, addini ya zama yana gaba da komi. Allahumma la aisha illa aishul akhirah, haka annabi yake faɗa. Da dimo ya zama na wallahi a cikin rayuwanka kai addini baya cikin abin da kake sakawa a gaba, wallahi talaka shiga uku. Yawa, zaka mutu ka je ka tarar da Allah. Duk wannan wahalhalun da mutane suke na banza ne. Cikin biyu ne kai dai, ko mutuwa ya cin maka baka shirya masa ba, ko faralai jaka da kai a lokacin da addini bai dame ka ba. Shine ka tashi kawai zaka miƙe, wallahi ka kasa tashi rana ɗaya. Wallahi mala, shikenan ka tafi kenan. In ba sa'a aka yi ba shikenan, bakinka na gefe, kafofuwanka kuma sun daina saituwa kenan. Ina labarin addininka, ina kula da addininka yake? Duk wahalhalun da kake ya zamo na mene? Na banza kenan. So kowa ya faɗa wa kansa kawai mala. Shine Allah madaukakin sarki ya sa mu tafi a sa'a. In mutum ya gyara zai masa amfani. Allah ya sa mu gani. Saboda haka duk abin da aka ce maka annabi yayi kaza, ka sama wa kanka lafiya kayi, kar abin ya maka nauyi, ka danna zuciyarka, ka kori shedan. Annabi ga tsayuwan sallarsa, ka daure kai tsayuwan sallah yadda annabi yayi. Annabi ga yadda yake alula, kai alula yadda annabi yayi. Annabi ga yadda yake sa kayansa, ka sa kaya irin na annabi. Wallahi ka huta wa kanka. Yawa, Allah ya sa mu gane. Shine suke cewa huwa yatawadda'u min bi'r Buda'a, annabi yayi alwala da wannan ruwan rijiyar Buda'a. Fa qultu, ya ce sai nace masa, atatawadda'u minha, yanzu ya Rasulullah kai ma kana alwala da ruwan wannan rijiyar? Wa hiya yutrahu fiha ma yukrahu minan natni, alalin ana watsawa a cikin sa abin da aka kyamata na wari. Malaman hadisi suka ce ba wai sahabbai suna ɗeban waɗannan tarkacen suna watsawa ciki ba ne, a'a. Yace wannan ai al'ada ne wanda koda wanda ba musulmi ba zai yi ba. A'a, ruwa ne idan an yi ruwan sama yana wucewa da waɗannan tarkacen ta jikin rijiya. Ina fata an gane. Faqala, sai annabi ya ce alma'u, ya ce shi ruwa la yunajjisuhu shay'un, ba wani abu da yake najasar da shi. Ina fata an gane. Saboda haka kenan ashe ya halatta a yi alula da irin waɗannan ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Babi na gaba ya ce babu tauqit, babu tauqit fil ma'i. Babi da dai magana akan wato ainihin iyakancewa na lokaci na ruwa. Akhbarana al-Husayn ibn Hurayth al-Marwazi قال حدثنا أبو أسامة عن الوليد بن كثير عن محمد بن جعفر عن بن زبير عن عبيد الله بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال يتي سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الماء، an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da ruwa, wa ma yanubuhu min ad-dawabi, da abin da yake kewayawa kansa na dabbobi, wasibai, da kuma dabbobin da suke cin nama irin su kura da sauransu a jeji. Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana al-ma'u qullataini, idan ruwa ya kai ƙulla biyu, lam yahmiluhu al-khabath, lam yahmil al-khabath, ya ce to datti ko najasa baya ɗaukan sa. Ruwa ne a ɗan gulbi, amma a mene, a jeji ko a wajen gari wanda dabbobi suna shiga cikinsa suna shan ruwa, irin su zaki a wasu lokuta ko kura, da kuma dabbobi na gida ko dabbobi na gida irin su awaki da sauransu suna shiga ciki. Sai annabi ya ce to in dai ruwan ya kai kulla biyu, kamar ka ce duron biyu a wajen, to datti baya hawa kansa. Don haka in kana da buƙata kana iya aiki da shi. Ina fata an gane wannan kenan. أخبرنا قتيبة قال حدثنا حماد عن ثابت عن أنس أن أعرابيا بال في المسجد. Yace wani balarabin ƙauye yayi fitsari a masallaci, faqama ilaihi ba'dul qaumi, wasu mutane sai suka tashi a kansa. Ya zo gefen masallaci ne kawai yayi fitsari abinsa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin na fitsari sai annabi ya ce musu la tazrimuhu, ai la taqta'uhu, kada ku yanke masa fitsarinsa, ku bashi. Ka duba hali irin na annabin mu sallallahu alaihi wasallam, laifi yake amma annabi ya ce a bashi. Ce la tazrimuhu, kada ku yanke masa fitsarinsa, ku bashi.
Falamma faraga, lokacin da ya gama fitsarinsa, da'a bidalwin, sai annabi ya umarni da aje a ɗauko guga min ma'in na ruwa, fasabbahu alaihi, a kwara akan wannan fitsarin shikenan. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi da Imam Bukhari. To a nan wajen akwai wani sako da malamai suke isarwa wanda wannan saƙon shubuha ce, kuma bari mu warware ta. Shubuha ce, sukan ce a dinga tausasa wa mutane akan addini, saboda ai annabi wani ya zo ya fi tsari ma a masallaci bai mena ba, an tsawatar masa, sai ce me? Sai ce a bashi ya gama. Wannan yana gwada annabi yana sauƙi wa mutane. Eh, annabi yana sauƙi wa mutane akan mu'amala. Fitsarin da ya a wajen addini ne? Abu na farko kenan. Abu na biyu, annabin da ya ce kar a mene, kar a yanke masa fitsarinsa, a bashi. Wannan annabin dai shine wanda aka samu baffansa ya rasu, Abu Talib. Ali ibn Abi Talib ya zo wajen annabi ya ce ga baffanka ya rasu, baban Ali ibn Abi Talib kenan. Yanzu me abin yi? Annabi ya ce masa ka tafi ka je ka tona rami ka bi suna shi. Annabi bai je ba. Saboda me? Saboda Abu Talib ya mutu ba akan addinin musulunci ba. To wannan me ka ɗauka? Na ɗaya babbansa ne, na biyu ya bashi kariya, na uku bai yi ba a ga kara a yi wa wane wale ba Abi Talib ba, dan menene? Surukinsa ne. Amma annabi ya ce je ka bi suna shi. Annabi bai je bi suna shi ba saboda shi yana da hakkin babansa ne. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai daga masa kafa bai ce je ka bi suna shi. Da ya je ya bi suna shi, ba sallah ba wanka ba komi, ya ce je ka tona rami ka sa shi. Bayan ya gama da ya dawo kuma annabi ya ce masa to je ka yi wanka. To ulama'u shubuha, shi kuma wannan menene matsayin sa addini? An yi masa kara a nan wajen? To wancan abin da yasa kaga an yi kara ba harkan addini bace tsantsagwaryanta. Idan a harkan addini ne aka taba Allah ko aka saba wa sunna, annabi baya shiru. Kaji ɗaya. Abu na biyu, annabi dai da ya ce kada ku yanke masa fitsarinsa, ku bar shi ya karasa. Za mu karanta hadisi na gaba, ya ce an turo mu ne masu sauƙi ba masu tsanantawa ba. Shi annabin dai shine wanda mutum biyu, hadisi a Muslim, hadisi na 2600 da wani abu, suka zo wajensa, wasu mutum biyu suka zo wajen annabi suka tambaye shi wani abu, ya gaya musu bayani na addini, sai suka zauna suna kawo masa wasu abubuwa na daban, alalin ya gaya musu hukuncin Allah. Fala'anahuma wa sabbahuma, ya la'ance su, ya tsine musu, ya zage su, saboda ya gaya musu hukuncin Allah, sun kawo masa wani abu wanda yake na daban. To shi kuma ulama'u shubuha, shi kuma wannan menene shi? Annabi ya gaya musu hukuncin Allah sun ki, saboda haka mene? Ya tsine musu. To wannan kuma sassauci ne wannan ko kuma ko zafi ne? Kenan ashe zafi idan an taba Allah ko an taba sunnan annabi wannan daidai ne. Amma a mu'amala idan mutum ya dan yayi ba daidai ba, a nan ake mene? Ake sassauta masa. Saboda haka ulama'u shubuha, ku daina hada abubuwa guda biyu daban-daban. Zafi a cikin addini idan mutum ya saba wa Allah dole ne fa sai mun yi. Yawa, dole ne sai mun yi. Ka ce ana kafarta mutane, dama ba wanda muka kafarta. Duk wanda ka ji mun ce mai aqidan kaza kafiri ne, to wallahi tallahi ka koma ka je ka bincika aqidan. Mun fa san me muke yi mala. Ka koma ka gani, ban taba kiran sunan mutum in ce masa shi kafiri ne. A'a, sai dan ce aikin da yayi kaza na kafirci ne, saboda na san me nake yi malam, karantar da ni aka yi. Ba haka kawai ake zo ana cewa mutane kafirai ba ne su. Yawa, ya kamata ku san wannan. Zan fito zan ce me duk wanda ya yarda da Inyasi Allah ne kafiri ne. Haka nake faɗa, ka koma ka je ka ji. Ba wai in fito in ce malam Tanko kafiri ba ne, a'a. A'a, nace duk wanda ya yarda da Inyasi Allah ne kafiri ne. Duk wanda ya yarda da aqidan Shehu Tijjani akan wahdatul wujud kafiri ne. Wannan daban yake da kace malam Sale ko malam Tanko ko malam kaza kafiri ne, wannan daban ne. Ina magana ne akan aikin da yake yi kafirci ne, in ya cika nau'ukan aikin ya shiga. In kuma bai cika ba shikenan ya fita baya ciki. Akwai bambanci tsakanin takfirul muayyan da takfirul fa'il.
Yawa, takfirul muayyan da takfiru ghairu muayyan. Takfirin wanda kafirta wanda ya kafir, wanda ya mene, wanda aka ayyana shi gashi nan, da kuma kafirta wato ainihin aikin da yake yi. A kafirta ka daban yake da a kafirta irin aikin da kake yi. Saboda haka mai da hankali. Don haka malaman shubuha, wannan shubuhan ba bata karbu ba. Saboda haka inda ya kamata a yi zafi za mu yi zafi. Ko maganin cewa wai ba a kafirta musulmi ƙarya ne. Idan musulmi ya aikin kafirci zai kasance a cikin kafirai. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, yana zuwa gaban Annabi, yana sallah ne na a masallacin Annabi. Lokacin da ya mutu, da Annabi ya masa sallah, Allah hana shi yayi. Allah hana shi yayi. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billah. Allah ya ce kada ka sake yin sallah wa ɗaya cikin su idan ya mutu. Kada ka sake tsayuwa akan kabarin ɗaya a cikin su saboda sun kafircewa Allah. Kaga Allah ya gwada kafiri ne shi. Kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne. Yana zuwa gaban Annabi ɗaukan karatu na ƙarya. Yana kuma munafunci a cikin garin Madina. Yana sallah a zahar, la'asar, magariba a ina? A masallacin Annabi. Amma da haka Allah ya ce kafiri ne shi. Kuma kar a sake masa sallah. Saboda haka malam, ashe ana kafirta mutum idan yayi kafirci. Ana kafirta mutum idan yayi kafirci. In muka zo muka yi magana, sai su je su ce a wannan ai ya saba wa da'awa. In ji wa? Ya saba wa da'awa. Yawa. Wai wannan mutumin da ya zagi Allah ya ce Allah bai da tausayi a Kano. Shine fa wani malami yake min magana wai wannan abin ya saba wa manhajin da'awa. Nace a ina? A ina ne saba manhajin da'awa? Mutum ya ce Allah bai da tausayi, dan nace masa rumbun jahilci wani abu ne? Yanzu da ni da shi waye wanda ya fi faɗin maganan banza? Shi fa ya gaya wa Allah magana ne, ya ce Allah bayi da tausayi. Ya zo ya ce wai in ka ga raƙumi Annabi ka gani, shine nace masa rumbun jahilci. To wai shine wai wani malami suna magana ta masa zafi. Shi fa bai dubi an faɗa wa Allah magana ba. Kawai mutum ya karkace yana motsi da ƙyar ya ce wai Allah bai da tausayi. To ni na rantse da Allah dan ka zage ni wallahi bai damuna. Amma wallahi ina ganin ka taba Allah, wallahi tallahi ne yake ɓaci. Ina ganin ka taba sunnan Annabi, wallahi ne yake ɓaci. Amma dan naka wuni ka kwana ka shekara kana zage ni, wannan matsalar ka ce. Wai sai yake cewa wai wannan ya saba wa manhajin da'awa. Nace a ina? A ina ne ya saba wa manhajin da'awa? A ina ne ya saba wa manhajin da'awa? Sai ka kawo. Sai ka kawo. Abu Jahalin, waye ya sa masa suna Abu Jahal? Annabi. Sunansa Abu Jahal ne? Sunansa ba Abu Jahal ba ne. Sunansa ba Abu Jahal ba ne. Musailamatul Kazzab, waye ya sa masa suna Musailamatul Kazzab? Annabi. Sunansa Musailamatul Kazzab ne? Musailama shugaban makaryata. Ra'asul munafiqina, shugaban munafukai, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga kenan idan mutum yayi aiki ya taba Allah ko ya taba sunnan Annabi, dan an sa masa wani suna wallahi ba laifi ba ne. Saboda haka ko jibi Alkarmawi ya sake cewa Allah bai da tausayi, wallahi zan ce masa rumbun jahilci. Ko jibi. Yawa. Me dalilin da yasa na sa masa wannan sunan? Ba dan ya zage ni ba ne, ba ya zagi mahaifina ba ne, ba ya ci mutuncin babana ba ne, a'a, ya taba Allah ne. Mu kuma in ka taba Allah ka taba mu. Dan duk duniya ba wanda muke so sama da Allah wallahi. Ni dai duk duniya ba wanda nake so sama da Allah madaukakin sarki wallahi. Ina faɗa ma wannan a fili. Duk duniya ba wani abin da saboda Allah wallahi ba zan iya shi ba. In dai ka taba Allah wallahi sai da ƙarfi na ya kare. Shi yasa ba wani malamin bid'a ni da nake ganin mutuncinsa. Matukar bai ganin kiman Allah, wallahi tallahi ban ganin kimansa. Wannan shine. Yawa. Duk duniya da kake kallon soyayyen kowa, wallahi ni a waje ne yana bayan soyayyen Allah ne. Yawa. Ina son Annabi ne saboda yana son Allah.
Saboda haka son Allah shi yake gaba da komi a wajena ni. Saboda haka in ka taba Allah, ka taba ni. In ka tsokani Allah, to ba za mu barka ba. Sai dai abin da idanunmu bai gani ba, amma sai mu maka kaca-kaca wallahi. Shine. Saboda haka Alkarmawi rumbun jahilci ya ce Allah bayi da tausayi, ni kuma na ce masa rumbun jahilci. Shine. Yawa, kuma ko jibi zan sake gaya masa ya sake taba Allah ya gani. Wannan shine. Saboda haka ban san menene matsalar malamai ba a yau. Su idan aka zage su, to zuciyarsu zai hau. Kana taba su a social media, da su da yaransu, kwanyaminsu, yan kwikwiyansu, yan barandansu, bambadawansu, wanda suka siya musu wayoyi da kyamara a hannu, za ka ji su sun cika social media: wuwu, an zagi dakta wane, wuwu, an zagi profeso, wuwu, an taba shekul Islami, wuwu wu. Amma ana nan ana zagin Allah shiru, za ka ji ba ruwansu. Allah da ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, duk wani gata Allah ya gama mana shi. Na rantse da Allah, in banda Allah ya saka oxygen da muke shaƙa na Allah ne, kai kana jin a Najeriya yanzu da ba a cire tallafi a kansa ba, malam? To me abin da ya rage, malam, ba su cire tallafi a kai ba? An cire tallafin mai, an cire na wuta, an cire na me, komi, ga tax ɗin tsiya da aka ɗaura wa al'umma. To na maka imani da Allah, ka gode wa Allah. Wallahi oxygen, ka je ka tambaya asibiti ka ji wuni ɗaya na oxygen nawa ake sayarwa. Wuni ɗaya na oxygen a hancinka nawa ne? Nawa ne a Najeriya? Yawa, ƙaramin lissafi shine ina gafa ya kai 25,000. Ina ga dakta bai shigo bai, 25,000 nake zamanin. A watanni 3 da ya gabata 23,000 suke sayarwa, yanzu ina zamanin ya kai 25,000 wuni ɗaya oxygen ɗin da da baka. To ya kake ji gwamnoni da shugabannin Najeriya, inda wannan oxygen ɗin da muke sha, wanda Allah ya mana gata muke shan shi kyauta, da a hannunsu yake, kai kana jin inda an ba su dama a kansa, na maka imani da Allah sai sun daura masa tax, sai sun daura masa tax, sai sun cire masa subsidy. Cire masa subsidy da su yi, sai ga kuma kana sayan sa dubu ɗaya 30,000. In baka nemo ko ka mutu ko ka rayu, matsalar ka ne wannan. Yanzu ga yan acaba, ba ka sha matsanta musu ba? Yan acaba garin nan, malam, yan acaba mafi ƙarancin sana'ar da kowane talaka yake iya rayuwa akai. Ni na kasa gane wannan gwamnatin wa yake ba ta shawari. Wallahi tallahi malam, wa yake ba da wannan gwamnatin shawari? Sai Allah. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wannan shugaban, wallahi ko ya yadda ko kar ya yadda, na rantse da Allah, wallahi duk wasu turaka na rusa ka da rusa gwamnatinka da rusa jam'iyyar rogon, wallahi tallahi shi suke yi. Dan duk wanda ya baka shawarin wallahi ka tsananta wa ƴan acaba a wannan gaban, na rantse da Allah ba masoyinka ba ne. A daidai lokacin da aka buga gangan siyasa, na rasa wani irin lissafi ne wannan. Idan an buga gangan siyasa kan wai dan Allah ba lallaban talakawa ake yi ba? A'a, su munafukan gwamnoni masu cin dukiyan al'umman ma ba sa tsokanan talakawa idan an buga gangan siyasa. Lallaban ku suke yi, cutan da suka muku ne shekara 3 ya isa. Ana fara shiga da a buga gangan siyasa, shiga shekara ta 4, da ka samu menene? Sun fara rangwanta muku. To wannan gwamnatin ta jihar Bauchi, na kasa gane wa yake bata shawari. Wa yake bata shawari? Talakawa kaso 60 cikin 100 sana'ar da kake kallo na wannan sana'an acaba da kake kallo, da shi suke rayuwa. Kuma ka je ka wani ya zo ya daura ka a keken bera kawai ya saka wai ka zo ka tsananta musu. Yau suna nan suna ta gunaguni a cikin gari, duk lungun da aka shiga zagin ka ake yi akan wannan tax din. Wallahi in baka matsalan yan acaba, wannan matsalan yan acaban wallahi zai rusa wannan gwamnatin. Yawa, dama shure-shure take yi, to zai karasa ta, zai karasa ta ƙwarai da gaske. In da su gaya ma gaskiya, wallahi gwanda su gaya maka, wallahi gwanda su gaya maka. Kaga shaƙe wuyan yan acaba da aka yi, kaga matse yan adaidaita sahu da ake yi, ana tatse su, ana mukurkusa su. Rijista wai kusan 30,000 ne ake magana. Da kai ID card da baka wata riga. A daidai lokacin da mene, a daidai lokacin da gwamnati ya kamata ta mene, ta sassauta wa al'umma, su ji rangwame, su ji rahama.
A daidai lokacin da yake wannan abu, kuma wai an buga gangan siyasa, wai kuma jam'iyyar ake so jama'a su karɓe ta a daidai wannan gaban. To na maka imani da Allah, zagi suke jama'a cikin gari. Amma ka sa wakilanka su ma iyarin ɗin al'umma ka ji. Duk wani anguwa ka sa ma iyarin ka ji. Mu ba magana muke akan kar a sa doka ba, a'a. Jihar Bauchi ta shiga wanda emergency, a sa doka na acaba. Dokan da aka sa wallahi yayi kyau. Dan acaba ya fito ya zo yayi acabansa zuwa 8 an rufe, in an kama ka ka saba doka. Wannan yayi daidai dan kawo tsaro a jiha. A'a, muna magana ne akan meye wannan tsananin da aka tsananta wa al'umma a lokacin da suke sayan mai. Dan acaba zai fita ya sayi mai lita 1 naira 1400. 1400. Yanzu sai ka tsara acaba da ka je ka daga nan zuwa Central, yanzu ka ji kuɗin da za a sa maka. Saboda ya sayi mai 1400, an zo an tafka masa rijista naira 30,000. Ta ina zai cire kuɗin? Ka gaya mun, tsananin kansuwa zai koma? Zai koma kan fasinjoji masu hawa. Kana hawa kuma ya ce maka 700 daga nan zuwa Central ɗin, ya ce maka i ka san nawa muke biya, wannan gwamnati ta mana kaza yanzu. Kaga shi ma fasinjan ya tafi da mene? Da haushin gwamnatin. Da haka ake ɓata sunan gwamnati a cikin al'umma. Rahaman da ya kamata ta ba wa al'umma ba a samu ba, sassaucin da ya kamata ta yi wa al'umma ba a samu ba. To ba abin da zai haifa sai gaba tsakaninta da talakawa. To ina ji ma tsoro ma wannan gwamnatin, kada ya zama ta za a kare da jifa da Allah ya isa da tsinuwa tsakaninta da talakawan cikin gari. Kada ya zamo fita campaign ya zo ya fi ƙarfin ku a nan gaba. Ku samu wanda zai gaya muku gaskiya, na muku imani da Allah. Wallahi in ba haka ba, shiga anguwannin talakawa sai ya fi ƙarfin ku a nan gaba. A gaya muku gaskiya kawai. Wannan shine. Saboda haka ni na faɗa, na faɗa, na sake faɗa, abinda wannan gwamnatin ta yi na maganan 'yan acaɓa, ta koma ta je ta sake zama a teburi ta duba. Yawa. 'Yan kwantena sun mukurkusu a garin nan, sun yi haƙuri an wuce. Sana'a ce ta talakawa. An ce da a gyara gari, an ɗaga kwantenoni a cikin gari. Yawa. Magana ya ƙare, ya wuce. To kuma daidai gaban da lokacin da kake neman ƙuri'an al'umma, wani ya zo ya yi amfani da wannan daman ya rusa ka, baka sani ba kana ɗan siyasa. Ka nemi abokan shawari na ƙwarai su gaya ma gaskiya. Wannan abun rusa ka zai yi. Rusa ka zai yi. Rusa ka zai yi. Ƙarshe rogon nan in kai wasa, kashinta ba zai wuce ƙofar gidanka ba. Kashinta ba zai wuce ƙofar gidanka ba. Wannan rogon. Dama da ya mutane suke karɓanta. Ha, shi Bahaushen ka gan shi da rogo, ai ya shiga uku ne. Shine, ai babu inda ya iya ne. Ha, in ta daura ba ka shekara 5 baka ci rogo a gidanka ba. Malam. To amma tunda an shigo da ita, to kuma kar ka sake a maka ƙofar rago, a rusa ka gaba ɗaya, dan matsalan 'yan acaɓa zai iya rusa gaba ɗaya tafiyarka a cikin garin nan. Dan su suke da alaka ta kusa da mutane, suna da alaka da ƙananun ma'aikata. Ƙananun ma'aikata ta kai ma matakin zafin rayuwa da tsadan mai ya kai ma ba sa iya hawa motocinsu, sun ajiye. Wanda bai da mashin acaɓa zai hau ya je wajen aikinsa. Yana hawa kuma ɗan acaɓa zai gaya masa. Yana hawa zai gaya mishi. Mun sayi mai 1,400, ga tax an zo an ƙaƙaba mana. Saboda haka daga nan zuwa ma'aikatan ku naira 1,000 tafiya, 1,000 tafiya, 1,000 dawowa. Kaga ya tafi da mummunan labari. Shine. So ya kamata gaskiya ku samu wanda zai gaya muku gaskiya. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Hadisi na gaba, akhbarana Abdurrahman bin Ibrahim an Umair bin an Umar bin Abdul Wahid an al-Auza'i an Muhammad bin Abdul Walid an az-Zuhri an Ubaidullah bin Abdullah an Abi Hurairah qala, ya ce qama a'rabiyyun, wani balarabin kauye ya tashi, fa bala fil masjid, sai fitsari a masallaci, fatanawalahu an-nas, mutane suka hantare shi. Fa qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce masa da'uhu, ya ce ku bashi, wa ahriqu ala baulihi, wato ainihin ku watsa akan fitsarinsa dalwan guga mimma inna ruwa, fa innama bu'istum muyassirin. Manzo Allah ya ce an turo mu ne masu sauƙi, walam tub'athu mu'assirina, ba a turo mu masu tsanantawa ba. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Kaga annabi ya masa sauƙi da sassauci akan me? Kan mu'amala da mene? Da fitsarin da yayi. Amma akan addini in an yi ba daidai ba, annabi Allah baya daga kafa ma kowa. Shi yasa ranar da ɗansa ya rasu, suna zuwa, yaron ya rasu, sai dace Ibrahim dan annabi, sai dace wannan ranan rana ta yi kusufi.
Sai suka fara cewa a rana ta yi kusufi saboda dan manzon Allah ya rasu. Ka ji manya. Annabi ya fito ya ce musu kul, ya bar gawan ya zo ya tara mutane a masallaci. Ya ce inna shamsa wal qamara ayatan min ayatin lahi ta'ala. Ya ce da rana da wata alamomi ne daga cikin alamomin Allah, ba sa yin zazzaɓi saboda an aifi wani ɗa ko saboda wani ɗan wani annabi ya rasu. Ya ce kar in sake jin wani ya faɗi wannan magana. Annabi ya yi sauƙi a nan wajen? Bai yi shiru ba. Yawa. Ka duba rasuwan Usman bin Maz'un, gidan da ya rasu da aka riƙe shi, matan gidan ta zo tana cewa kai shi kan yayi ya ji daɗi yana aljanna. Annabi ya ce mata ke wa ma adraki annahu fil janna, me ya sanar da ke yana aljanna, kina raba aljanna ne ke? Annabi ya ce mata kina raba aljanna ne? Hijira fa yi daga Makka ya zo Madina, ya kama rashin lafiya, ba shi da aiki banda sallah da karatun Qur'ani, kawai sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Annabi ya zo gidan ana masa wanka a lokacin zai masa sallah, sai take cewa kai ai malam, sai ta cewa annabi shi kan ya ji daɗi yana aljanna. Annabi ya ce mata ke wa ya sanar da ke yana aljanna, ana miki wahayi ne? Annabi ya ce mata to ko ni ban san a ina nake ba sai Allah ya gaya mun tukunna. Ni ma ya ce wallahi ban san ina nake ba sai Allah ya gaya mun. Annabi ya kwaɓe ta, ce mata baki raba aljanna ko da wasa. Annabi ya mata kara ta. Saboda haka wato Allah ya jarabce mu da wasu irin malamai malam wanda sai dai Allah ya shirye su kawai. Yawa, su dai duk abin da suke ganin daidai ne to shine daidai a wajensu. Alhalin addinin nan ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, ba a gidanku aka saukar ba. Yawa, sai ka je ka gama karatunka ka dawo, sai ka rantse da Allah yadda ka gane haka za ka ɗaura mutane akai. A'a, yadda magabatanka suka gane haka za ka ɗaura mutane akai. Shine karatun da ba su gane ba. Su suna so ne wai yadda suka ga ya kamata a yi addinin haka mutane za su yi. A'a, mu kuma ka ce ƙarya ne, yadda magabata suka yi addinin shekara 1000 haka za a yi. Shine faɗan mu da su, ba wani abu ba. Ba wani ɗan fashin da zai zo yau ya dawo da addini wai ya kawo mata wani abu, baka isa ba, duk malantanka. Ka bashi yadda aka yi addinin shekara 1000 haka za mu yi. Inda kowa yana kawo abin da ya fi masa ne, da yanzu babu asalin addinin. Wala da babu. A to ai duk bayan shekara 200 sai an samu wani zai zo da wani abu na daban. Yawa, su Hallaji sun zo, su suna ganin su ya kamata ma ce musu Allah ne saboda suna da karama, sun wuce. Su Shehu Tijjani sun zo, sun wuce. Su Inyasi sun zo, duk da an bar su, ya kake gani? Da yanzu akwai addinin? Wala da babu. Wallahi da babu addinin. To amma ba za mu taɓa bari wani ko ahlus sunna ne ko waye shi ya zo da addinin wai yadda yake gani za a yi ba. Wallahi baka isa ba. Dole ka bashi yadda magabatanmu suka yi, sahabbai ɗalibansu, haka za a yi.